Ba za mu fito mu zagi shugaban ƙasa ko mu aibanta wani ba, amma dole mu gaya musu gaskiya. Shine magana. Babu aibantawa. Idan ko mun samu dama mu je, in ba mu samu dama ba mu ci gaba da aika abin da muka iya, ba cin mutunci, mu faɗi gaskiya. In ya so ka ɗauka ta ma amfani, in baka ɗauka ba wannan ya rage naka. Akwai ranar hisabi, akwai ranar hisabi. Dan duk wannan wahalar wutar da ake sha da wahalar mai, wannan fa da kake ganin shi da gangar aka kakaba ma mutanen ƙasar ita. Ba wani maganan cewa wata matsala ce, da gangar ne. Da gangar aka kakaba mutane wahalar mai, da gangar aka kakaba mutane wahalan wuta, da gangar aka kakaba mutane wahalan kayan masurufi a ƙasar nan. Wannan shine kai abin da yake tafiya. Yanzu gashi ASUU suna strike. Yanzu ka gaya min, duk wani abu na ƙasan alalace ki. Ba wai ana maganan ya ci gaba ne, ana maganan ana gyara, a ƙara lalacewa abubuwa suke yi. Yanzu ka duba, a kwanaki ma an so a yi wani kishin kishin daga da aka fara yada wai 'yan sanda za su je yajin aiki. Kai, ba mun shiga uku ba? Eh, daga baya da suka ga magana ta fara yawo, sai aka zo aka ce propaganda ce ta makiya. To dama ai mun sani, shi ma man propaganda ce ta makiya. Malam, duk ran da 'yan sanda suka fara tafiya yajin aiki a ƙasar nan, ai mun shiga uku. Ran mu a hannun Allah yake, amma fa da taimakon su. Ka duba yadda abubuwa ke tafiya, jama'a. Ka duba yadda abubuwa ke tafiya. Ta'addanci ba abin da ya tsaya. Zaka kalla wannan mutumin Turji, har zuwa aka yi ana hira da shi kashi kashi, episode episode ake ta sakewa na hira da shi, kuma lafiya lau malam, ba abin da yake faruwa. Kuma wallahi wannan mutumin a cikin ƙarfin da Boko Haram suke da shi, na rantsi da Allah bai ɗebi kashi 50 ba, amma kuma gwamnati ta ƙyale shi. Mu za mu ce an ƙyale shi ne saboda ba za a ce ba a da hanyar da za a yi maganin wannan matsalar ba. Kun dai ji abin da ke fa, episode episode ake fitar da shi na tattauna da shi da ake. Yadda ka san ana zuwa a hira da yan siyasa hankali kwance, shi ma haka ake zuwa a hira da shi hankali kwance, malam. To yanzu gashi nan duk a wannan rikicin da ake yi da wahalan man ƙasar nan, yanzu duk ba ita bace wai ana maganan waye shugaban jam'iyya, waye shugaban da zai zama shugaban ƙasa gobe, waye zai zama vice president, waye zai gwamna a garin su. Wannan fa shine abin da ke damun su yanzu. Saboda Allah, in ba ɗebewan ɗamsil basira ba jama'a, mutumin da yake fama da bandit a jiharsa bai gama magance wannan ba, kullum sai an kashe mutane a jiharsa, sai an kwashe mutane a da kori gidan jam'iyya a ce an bashi. Me ake so yi? Ɗaya daga ciki wanda aka ba ma wannan, wani yana gaya mai yana cewa sai da wajen sati a Abuja nan, a lokacin da jihar shi take fama da irin wa'innan 'yan ta'addan. To kaga wannan duka yana daga cikin matsaloli masu yawa. Allah ta'ala ya datar da mu, ya mana taufiki, ya shirya da mu. Saboda haka jama'a, ce liman ya zo, a nan za mu tsaya. Sannan a gurguje a yi haƙuri a masu zuwa karatunmu da muke na kaba'ira. Wancan satin mun samu ɗan akasi, ba a rufe ba, amma wannan satin yau kenan bayan sallar magariba za mu rufe insha Allah ta'ala. Kuma muna da babban bako insha Allah, Sheikh Malam Ibrahim Fullati. Sannan Malam Abdullah Gadan Kaya, Dr. Abdullah Gadon Kaya, shi ma mun yi waya da shi, ya ce zai yi karatu a nan Annur gobe kenan, amma yau zai shigo gari, zai karatu a gobe a Annur, shi ma akan shigowar wannan wata ta Ramadana. Saboda haka wanda yake da dama zai iya halatta domin sauraron wannan karatu insha Allah ta'ala. Na manta an gaya mishi shi ma rufe wanda za mu yi, watakila da ya samu zuwa, tunda ya ce min zai shigo yau, shi Dr. Abdullah Gadon Kaya. Da haka Allah ta'ala ya shigo da shi lafiya, ya kuma mana da su lafiya, tsare mai tsare imanin mu. Anan za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
Juna da sauran ayyuka ga sunan birjik. Duk waɗannan ayyuka in ka tara su duka suna ƙarƙashin ayyuka ne, al'amalu saliha ne. To su ma ana buƙatan wani kaso daga ciki. In an samu wanda aka wajabta maka ka tsaye da su, to kuma yanzu ana son ka ƙara da kuma wasu waɗanda ba a wajabta maka su ba, sai ya zamanto kenan in an samu giɓi a waɗancan da aka wajabta maka baka yi su daidai ba, to sai waɗannan da ka aikata su wanda ba a wajabta maka ba su cike maka wannan giɓin. Shi yasa muka ga duk wata ibadar da aka farlanta mana akwai nafilarta. Sallar da za mu yi yanzu farilla ce, akwai nafilfili da ake yi kafin sallar juma'ar da bayan sallar juma'a ana iya nafila. Sallar farilloli da muke yi guda biyar kuma ba wadda ba juma'a ba, su ma akwai nafilfili, ana kiransu rawatib. Duk waɗannan nafilfili da muke na salloli don su cike giɓin sallar da muke yi ne in an samu matsala. Azumin watan Ramadana akwai azumin nafila na Ramadana, farilla ne, rukuni ne daga cikin rukunin musulunci. Akwai na nafila da ake yi Litinin da Alhamis. Sannan ga azumi uku a kowane wata, ayyamul bidi, 13, 14, 15 na kowane wata. Azumin ranar Arfa, idan azumin Tasu'a da Ashura, azumi a watan Muharram, azumi a watan Sha'aban ɗin da muke ciki. Duk waɗannan azuzuma ne na nafilfili.
Ramadana ne kawai Allah ya farlanta mana, sai kuma wanda muka ɗora wa kanmu na bakace, na alwashi, na alƙawari da muka yi wa Allah za mu yi. Zakka farilla ce ga wanda Allah ya ɗora ya bashi dukiyar da zai fita zakka, amma ga sadaka sana nan, ita ma sadaka kanwar zakka ce, su ma sai mutum mai ta badawa. Aikin haji shi ma sau ɗaya ga musulmi a rayuwarsa, in ya ga dama Allah ya bashi hali ya je ya ƙara yi. Waɗannan sai muga kowane aiki yana da ainihin nafilar da muke ake masa daga cikin rukunin musulunci. To ayyuka na gari hanya ta biyu kenan. To hanya ta uku kuma wadda ake son mu bari mu nisanta, shirka. Shirka wadda ga shirka ta zama ruwan abin ruwan dare gama duniya, gidan kusan gidan kowa. Dama shi yasa manzon Allah ya ce mana shirkan nan tana ɓuya, ta shiga gidaje, ta shiga wurare, ta shiga cikin mutane, har mutum ya zo yana shirka ma wa Allah bai masani ba, saboda mai rashin ilimi, rashin karatu, rashin tuntuɓar malamai. To dole ne a nisanci shirka, manya da kuma ƙanana. In mutum ya aikata babbar shirka, to duk sallolin da ya da azumi da zakka da sadaka da aikin hajji duk sun rushe. Yanzu za a fara daga farko kenan. To yanzu ya za a yi? Ashe shirka babbar matsala ce wa imanin mutum, dole mutum ya nisance ta, ya yi taka tsantsan, ya karanta menene ma zan aikata ya zama shirka ce, ya nisanci wannan. In ba haka ba sai ka gama aikinka, mutum ya tashi ran tashin alkiyama a huhun ma a huda kwantum fafiya, Allah sauke. To shirka ita ma saboda girmanta ita kadai ce, kamar yadda tauhidi da imanin ta yake shi kadai, ita ma shirka ita kadai ce a gidanta. To wannan ana son mu bari. Sai kuma na huɗu, wanda shine na ƙarshe, shine kaba'irud dhunub ko kuma ma'asi, irtikabul ma'asi, nisantan wato manya-manyan littafuka da kuma ƙananan su. To amma Allah ya san mu masu rauni ne, ba za mu iya barin laifi gaba ɗaya ba, tunda mu ba ma'asumai ba ne, ba annabawa muke ba, ba mala'iku ba ne. Kuma muna ci, muna sha, muna da sha'awa, muna da abubuwa na son da muke so a rayukanmu, wanda kuma wasu ba halal ba ne. To sai Allah ya ba mu tuba da istighfari da neman gafara don ya yafe mana abubuwan da muka yi bisa kuskure. Allah ya yafe mana. To laifuka kuma da muke aikatawa su ma kamar yadda malamai suka kasa su, akwai kaba'irud dhunub, akwai sagha'irud dhunub. To na farko ka nisanci kaba'irud dhunub din. Su ba su kai shirka ba, to amma su ma suna da matsala, suna jawo mutum bala'i da fitina a rayuwarsu ta duniya. Ƙarya, zalunci, sata, zina, liwaɗi, shan giya, ƙazafi, cin naman mutane. Cin naman mutane da ma'anar cin naman mutane da kuma ɗaya ma'anar ta gulma da ainihin kinibibi ko kuma haɗa wuri. To duk waɗannan laifuffuka ne da ya wajaba mu nisance su. Allah ya haramta su ga duk wanda yake so ya shiga aljanna a karon fari, matakin farko, to sai ya nisanci waɗannan. Dama shirka ta ne ya riga ya mata saki, ba shi ba ita. To waɗannan ɗin ma sai ya nisance su idan har yana so ya shiga aljanna a takin farko. Irin masu shiga aljanna wato da bisa warƙiya su tsallake siraɗi a kaman warƙiya ɗin da ba su ma sani ba. Suna tambaya, an ce fa za a duniya mun ji ana karatun cewa akwai wani abu siraɗi za a tsallake kuma akan gadar jahannama yake. Ce ai an tsallake, ai kai baka sani ba ma, ai an riga an wuce, ai ashe shi ya riga ya wuce bai ma sani ba. Duk da cewa malamai sun ce ba wanda zai wuce siraɗi bai sani ba. Siraɗi ya fi ƙarfin ka tsallake shi baka sani ba, sai dai ka tsallake cikin sauri kawai. Allah ya maka gamta ka tsallake cikin sauƙi. Allah ya sa mu dace. Bayan Allah, waɗannan su ne hanyoyin shiga aljanna ga mai neman shiga aljanna. Ga kuma ƙofofin aljanna za a buɗe su nan kaɗan, kwanaki kaɗan suka rage za a buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya. Ba ƙofar da za a kulle ta. Ƙofofin wuta kuma duk za a rufe su. Sai wanda ya ga daman buɗewa, to wanda shi ya ga dama zai je ya buɗe shiga. A dama ba za a hana ka buɗewa ba, za ka iya buɗewa ka shiga, amma kai ka buɗe. Amma aljanna tana buɗe, ayyuka kaɗan za ka yi a tara maka ladan shiga aljanna. Amma wani fa ba abin da ya dame shi, wallahi ba zai yi ba. Ba azumi ba, to ba zai azumin ba. To kai kake jin aljanna. Akwai ɗaya daga cikin masu laifi kangararru, wani kidnappers ne, wani kidnapper ne, sun yi kidnapping ɗin wasu ne daga cikin 'yan jarida ne, ake hira da 'yan jaridan baya an biya kuɗin fansa an sallamo su. Kuɗin farko da shi babban shugaban 'yan kidnappers ɗin ya ce musu, kai kun gan mu nan, Mu fa ba mu da imani ba tausayi, aljannan ma mun haƙura ba masu. Shi bai son ma aljannar ma bai san ko kuma musulmi ne, wai a baki musulmi ne. To kaga musulmi in ya faɗi wannan ai to ai abin ya zama la haula wala quwwata illa billah. Allah sa mu dace. Bayan Allah hada wa sallu wa sallimu ala nabiyil karim nabiyina wa habibina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika min allahumma minan nar. Allahumma adkhilna al-jannata ya Rahman ya Rahim. Nas'aluka al-jannata ya arhamar rahimin ya Ra'uf ya Rahim. نسأل الله أن يعيننا في جميع أحوالنا وحالاتنا وفي كل حركاتنا وسكناتنا وفي كل مكتسباتنا ومدخراتنا. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.